لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. Gwargwado mun fassara wannan ayar a jiya. Allah subhanahu wataala yana magana a cikin wato yanayin sallah a lokacin tsoro. Malamai kusan gaba ɗayan sun tafi akan cewa wannan ayar ta sauka a lokacin ghazwatu zatin riqa ne. Ghazwatu zatin riqa ta faru a mafi tabbacin tarihi shekara na 7 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya sa, ko da yake mafi yawan, ko a ce dukkan malaman magazi da siyar sun ce ta an yi ta a shekara ta 4 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ta haƙiƙ yana nuna cewan shekara na 7 ne, saboda waɗansu waɗanda ba su zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai a shekara na 7, wanda kuma ya zama suna cikin wannan gazuwa ɗin, kamar Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari wanda ya tabbata a Khaibar ya zo ya sami manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar Sayyiduna Abu Huraira wanda ya tabbata a shekara na 7 bayan hijira ya musulunta. So ala kulli halin, a wajen wannan gazuwan ne Allah subhanahu wataala, saboda an wahala, shi yasa ma aka kira ta zatul riqa'i, saboda yawan wahalan da aka sha a lokacin yaƙin, har takalman sahabbai ya yayyage, ba su da abin da khifaf ɗinsu sun yayyage, kafafunsu ma sun fara tsatsagewa saboda zafin duwatsu da rana, faracensu suna fita. To suka riƙa ɗaukan tsumma suna ɗaɗɗaura kafafunsu, suna yin kaman takalmi da tsumma. Radiyallahu anhum wa ardahum wa anna bihim ajma'in. Dalilin haka aka kira shi ghazwatu zatir riqa. Allah subhanahu wataala ya ce to in ka kasance cikin su kuma za ka yi masu sallah. Wannan cewa in ka kasance cikin su ya sa wasu malamai kaman Alqadi Abu Yusuf, babban almajirin Abu Hanifatan Nu'man, da Ibnu Ulayya da wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewan wannan yana nuna cewa wato idan ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a yi salatul khawfi ba. Wato saboda Allah ga ya ce wa idza kunta fihim, in ka kasance cikin su. To in baka cikin su ba kai zaka yi limanci ba, domin abin da yasa albarkan sallah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake nema har yasa aka yi wannan siyag din, aka yi wannan yanayin da aka yi salatul khawfin. Amma in ba haka ba, in kowane liman zai iya sallah da mutane, to shikenan kawai wani ya sallah da waɗannan mana, waɗancan suna jira in sun idar, wani kuma ya sallah da waɗancan, tunda duk limamai sun zama sauransu ɗaya ne. A fahimtar su suka ce saboda muhimmancin sallah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da samun sallah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa, dan haka tunda yanzu ba maganan samun sallah tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, to wannan hukuncin babu shi. To amma dai wannan kauli ne da ya saba wa kaulin gaba ɗayan malaman musulunci. Dukkan malamai gaba ɗaya sun tabbatar cewa salatul khawfi tana nan kuma da siyar ɗinta, tana da sigogi da yawa. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana faɗin wata magana, yana cewa la a'lamu fi salatul khawfi illa hadithan sahihan. Yace don hadisan da suka zo waɗanda na sani akan salatul khawfi da yanda ake yin su gaba ɗaya ingantattun hadisai ne. To shi kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana da wani uslubi. Idan mas'ala aka sami saɓani tsakanin hadisai biyu kuma duka hadisan suka inganta, to yana riƙa sai ya riƙa alternating. Yau in yi amfani da wannan hadisin, gobe in zai maimaita wannan abin sai ya amfani da ɗaya hadisin, saboda kar ya zama ga wani abu da manzan Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Ka san akwai ka'idoji da malamai suke bi ko? Shi ya zo da wani sabon ka'ida ne. Ka'idan malamai shine aljam'u, at-tarjih da sauran dai abubuwan da ake bi har wajen guda biyar ko shida. To shi a'a, aiki da duka biyun yake, nau'i ne na jam'u, amma ba irin jam'un da malamai suke kira malaman usul in suka ce jam'u ba. Watan zai yi aiki da duka biyun, zai yi aiki da wannan istiqlalan, zai yi aiki da wannan istiqlalan. To saboda haka ya ce duk hadisan da ya sani akan salatul khawfi duka sun inganta. To kuma Sun zo da sigogi daban-daban. Abin da ya inganta shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi salatul khawfi har lokaci-lokaci 24. An sami siga daban-daban kamar yadda al'imamun Nawawi ya faɗi. An sami akalla siga 16. Alhafiz Zainuddin Al-Iraqi ya ƙara ɗaya suka zama 17. Ya ce an sami siga daban-daban na salatul khawfi har siga 17, amma duka siyar 17 nan suna tattara cikin wasu siyar guda biyar, su ne ummahat ɗin siyar ɗin salatul jam'i ɗin. Na farko shine sigan da al-Imam Malik ya zaɓa, na Al-Qasim ibn Muhammad yake cewa huwa ahabbu ilaihi, ko wanda akwai hadisin Sahal ibn Abi Hathma wanda ya zo da wannan sigan. Shine idan liman ya zo zai yi sallah, to liman zai tsaya tare da wasu sashin masu mayaƙan, wasu sashi kuma suna can suna gadi. In yi raka'a ɗaya, misali in sallah suna iya ce kamar sallan asuba, in yi raka'a ɗaya da su, to in ya miƙe zai tsaya a tsaye, su kuma sai su ƙara kawo ragowar raka'a ɗaya, sai su yi sallama, sai su koma su je su yi gadin al'umma. Sai su kuma waɗancan sai su zo, sai liman ya raka'a ɗaya da su, sai ya yi sallama, sai su kuma su tashi su ƙaro raka'a ɗaya, ko kuma ya jira su yana zaune har su ƙaro raka'a ɗaya sannan ya yi sallama tare da su. Wannan siga biyu ne cikin guda ɗaya. To wannan shine mafi shaharan siyak ɗin, wanda kuma al'a'imma mafi yawa suka tafi akan cewa sun fi nutsuwa da shi, amma duka sauran siyak ɗin sun inganta. Misali akwai sigan da ya inganta daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar wanda yake irin wannan ne, amma bambancin su shine idan suka tashi ba za su yi sallama ba, saboda ba a sallama kafin liman. Da haka idan waɗannan suka tashi suka yi raka'a ɗaya tare da liman a sallah suna'iyya, za su tafi su je su ci gaba da gadi. Su kuma waɗancan sai su zo su ma su yi raka'a ɗaya. Idan suka yi raka'a ɗaya, shi liman zai sallama, to su kuma kowa sai ya cika ma kansa shi kaɗai, ya ƙarasa raka'a ɗayansa bayan liman ya yi sallama, sai su zo kowa ya kammala abin da ya rage nashi. Wannan ma siga ne. Akwai siyak wanda suka zo a hadisan Jabir ibn Abdullah, hadisai daban-daban, dukansu kuma ina zaton suna cikin Bukhari da Muslim. A siga ta farko ita ce tafi wahala, amma ita tafi kama da zahirin ayan Alƙur'ani. Shine liman zai tashi zai yi sallah tare da su gaba ɗayansu, za su yi kabbara su bi liman. In yi takbiratul ihrami, kowa zai takbiratul ihrami tare da liman. Za su yi ruku'u tare da liman gaba ɗaya. Idan suka ɗago, liman ya tafi sujada, to su na baya ba za su yi sujada ba, za su tsaya su yi gadi. Idan liman ya sujada da sahun gaba suka idar suka ɗago, to su sahun baya kuma yanzu sai su koma su yi sujada. Liman na tsaye a lokacin da suke tsaye da ruku'u, aƙalla suna da wani yanayi da za su iya sanin, domin dama abin da ya haifar da wannan, an ce a zatun riƙa'i ɗin kafirai sun faɗi wata magana, suka ce waɗannan mutanen suna da wata sallah wanda suka fi santa akan iyayensu da 'ya'yansu, ita ce sallar la'asar. Suka ce to a jira idan lokacin wannan sallan yayi, sai wadda alladhina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. So da haka in lokacin sallan yayi sai a kai masu hari gaba ɗaya suna cikin sallah. To dan haka sai aka ce to a bari su zama sujada ne ba za su yi tare ba, amma sauran rukunnan sallah gaba ɗaya za su yi tare, za su yi sallama tare da imam gaba ɗaya. Akwai wata siga wadda dai aka ruwaice ta har yanzu daga shi Jabir ibn Abdullah, wanda yake idan sallah ruba'iyya ce, to shi liman zai raka'a huɗu, su kuma mamu za su yi raka'a bibbiyu. Saboda ba maganan su dawo su cika abin da ba su cika ba tare da liman. Idan wannan suka yi raka'a biyu za su yi sallama, waɗancan za su zo su yi raka'a biyu su yi sallama. Shi liman ya sami raka'a huɗu kenan, mamu kowa ya sami raka'a.
Akwai siga ta Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, ko da yake tana ma cikin Sahihu Muslim, amma ta saba da kusan a ce ijma'in malamai. Wannan sigan shine a sallah suna'iyya ita kuma, wanda shi liman zai yi raka'a biyu, mamu kowa ya raka'a ɗaiɗai, kowa ya raka'a ɗaiɗai a sallan da take suna iya kamar sallan asuba. To a nan koko a'a, sallan yaƙi ɗin a halin tafiya. To a nan malamai dai gaba ɗaya gaskiya sun saba da wannan, ko da yake shi sun tafi akan cewa hadisinsa na cewa, domin ya dogara da wani hadisi da yake cewa sallan hadariya an fardanta ta raka'a hurhudu, safariya an fardanta ta raka'a bibbiyu, na khauf kuma an fardanta ta raka'a ɗaiɗai. To wannan dai kamar yadda muka sani a ƙauli ne mai rauni, ba abin komawa zuwa gare shi ba a wajen jamhurin malamai. Ko da yake a cikin sallan khauf ɗin da wancan sigan bai bambanta ƙwarai da sigan sallan da Jabir ibn Abdullah ya ruwaita ba, Allah ya kara musu yarda. Muhimmi dai duka sauran siyak ɗin na salatul khaufi suna kewayawa akan wannan asalin ne. Wato cikin waɗannan nau'o'in sallolin akwai sigan da Sayyidina Abu Huraira ya ruwaita, bai bambanta ƙwarai da sigan Jabir ibn Abdullah wanda za a yi takbiratul ihrami gaba ɗaya tare da liman ba. To wannan su ne sanannun siyan na salatul khawfi. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wa liya'khudhu aslihatahum. Wannan yana nuna mana wato ko da yaƙi ake yi, ko da an dogara ga Allah, ko da an san cewa Allah mai kare bayinsa ne, amma kuma tare da manzan Allah ko wanda Allah subhanahu ta'ala ya gaya mashi wallahu ya asimuka minan nas, amma duk da haka Allah ya yi umarni da ɗaukan hidr, da ɗaukan hadr, da ɗaukan matakai na kare kai. Don haka shari'a ta fardanta ma mu'mini ɗaukan matakai, watan al'akhdhu bil asbab baya daga cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi kama da maganar da muka fara jiya akan yawan auratayya da sauransu. Baya daga cikin biyayya ga sunan na Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya halicci asbab, kai watsi da su, ka ce kai ba za ka yi aiki da asbab. Watan asbab shine hanyoyin isa zuwa ga abin da ake so a isa gare shi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hanyar da za a isa zuwa kaza, suna ake ce ma sunanul kauniya din, ga hanyar da za a yi kaza, to yana daga cikin rashin ladabi, kuma yana daga cikin abin da yake damun da yawa daga al'ummanmu, wanda ya sa muka zama koma baya. Muna da wani imani da kaddara da ya saba da abin da addini ya umarni da shi na imani da kaddara. Ce Allah ne mai azurtawa, don haka kawai. Ba haka bane. Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan muka lura da tarihinsa da rayuwarsa, dole ne kafin yi sallah, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance littafi abin wato afwan farilla, in ka ce littafi din, amma dai ana nufin abin fardantawa akan lokuta ga mu'minai. Wasu ka ce mawqutan kuma mafrudan, watan abin fardantawa. Dan haka dai dole ne a jira lokacin sallah yayi sannan a yi shi. A wannan babu shakka banda sallolin da suke musharakan lokaci a halin tafiya ko halin watan uzurin da shari'a ta yadda a yi salloli jam'an, watan haɗa sallah da ita da mai bin mata a cikin lokacinta. Watan sallolin da ake magana a nan masu lokacin da ba za a yi su kafin lokacinsu ba kwata-kwata shine misali sallan asuba kafin fitowan alfijir, sallan azahar kafin zawali, sallan magriba kafin fadawar rana. Bayan da za a yi sallan magriba kafin fadawar rana ko a tada sallan magriba kafin fadawar rana, a sallah ba ta yi ba. Na'am.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. ولا تهنوا في ابتغاء القوم, kada ku yi ƙasa a gwiwa cikin kai farmaki da kai hari akan waɗannan mutanen wanda suka kawo maku yaƙi.
In takunu ta'lamun, idan kun kasance kuna cikin wato raɗaɗin ciwon yaƙi da raɗaɗin raunuka, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin raɗaɗin ciwo da zafin da kuke ji. Watar juna min Allah ma la yarjun, kuma kuna da wani abu da kuke nema daga wajen Allah wanda su ba san shi ba, ba su neman shi. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah lalle shine masani kuma mai hikima cikin abubuwan da yake zartarwa. Da dama daga malamai sun ce wannan ayar tana magana akan lokacin yaƙin Uhud ne, bayan abin da ya faru da sahabbai da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbai ya faru, bayan kafirai sun natsu akan cewan sun ci nasara a wannan yaƙin,